طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Talata kuma muna 6 ga watan Ramadan, hijira 1439 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 22 ga watan 5 shekara ta 2018. Makaranta ce ta Alƙur'ani ta tafsiri da take gudana a wannan masallaci na Sahaba mai albarka a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. A jiya in ba a manta ba mun tsaya kan aya ta 16 a cikin suratul Nisa. A yau za mu dora kan aya ta 17. Alaramma mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. Allah maɗaukaki ya ce sani tuba wanda Allah ya yi alkawarin zai karɓa, tuba wanda Allah ke karɓar tuban mai tuban, lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin, shine tuban waɗannan da suka aikata aiki mummuna da jahilci, thumma yatubuna min qaribin, sannan su tuba a kusa, wato min qaribin su tuba a kusa da laifin da suka yi, ko su tuba a kusa kafin ajali ya zo masu, ko su tuba a kusa kafin su zo gargara, ko kuma kafin rana ta hudo daga mafaɗarta. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗannan su ne Allah yakan karɓi tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima, lallai Allah ya kasance masani ne, hakiman kuma mai hikima cikin ayyukansa.
Walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati, ba tuba ba ne ga waɗannan da suke aikata munanan ayyuka, ba su tuba ba hatta idza hadara ahadakumul maut, har sai mutuwa ta halarto ma ɗayansu, qala inni tubtu al'ana, sannan ya ce ni yanzu na tuba. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, haka nan su ma Allah ba zai karɓi waɗannan da suke mutuwa suna kafirai ba, ba su tuba ba yadda suka je suka ga azaba ƙarara, sannan su ce a dawo da su duniya su gyara. Su ma ba tuba ba ne dan Allah ba zai karɓa ba. Ulaika atadna lahum azaban alima, waɗannan kafirai da suke mutuwa suna kafirci, Allah ya tanadan masu, ya tattala masu azaba mai radadi. To wannan ayoyi malamai suka ce kamar ana bayan an yi bayanin da aka yi a baya na maganar wato ainihin abubuwa na hukunce-hukunce da aka yi bayani, wallati atina alfahishata min nisa'ikum, an yi bayanin alfasha da sauran abubuwa. Wasu sai suke ganin kamar mai laifi in laifin shi kai laifi kamar ba za a karɓi tuban shi ba. To shine a nan ayar aka faɗi sharuɗan tuba. Tuba yana da lokaci, sannan kuma tuba yana da sharaɗi na shi mai tuban ya tuba taubatan nasuha, ya bar abin nan take, ya nadama akan abin da ya a baya, sannan ya tuba lokacin da ake karɓar tuba. Shine Allah ya ce innama tawbatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin. Bi jahala nan malamai suka ce jahala tuban da ake karɓa su ne wanda suka aikata ayyuka da jahilci, kinan wanda suke da ganganci ba za a karɓa ba. Malamai suka ce da wanda ya yi wani abu da jahilci bai sani ba, da wanda ya sani ya ɗau ilimin ya jingine waje ɗaya ya je ya aikata aikin laifin, duk hukuncin su ɗaya ne. Tunda bai aiki da ilimin da ya sani ba, rashin aikin shi da ilimin ya yi aiki da jahilci kenan, shi ma duk hukuncin su ɗaya a nan wurin. Shi yasa Ibn Kathir ya kawo mana maganar Mujahid da ma wani daga cikin magabata na tabi'ai, ya ce kullu man asallaha khata'an aw amdan fa huwa jahilun hatta yanfiya an dhanbi. Dukkan wanda ya saba ma Allah da kuskure ko da ganganci to sunan shi jahili. Ne yau yadda ake samun wasu sun karatu sun sani, amma kuma sai ga suna ta aikata ayyukan sako ba daidai lokacin, tunda sun ƙi aiki da ilimin nasu sun jingine shi waje ɗaya, to da su da jahilan duk ɗaya suke, kuma za a yi masu hukunci. Kila ma gara jahili shi idan ya ilimi ya zo mai ya sani, shi kenan wancan abu sai Allah ya gafarta mai, tunda ya yi ne ba da saninsa ba, bisa kuskure ya yi. Shi ko wannan yana sane, in bai bari ya tuba ba yana nan mai laifi, kuma laifin na nan a rubuce. To shine duka sai malamai suka haɗa biyan, da wanda ya da gangancin da wanda ya da kuskure, dukkan su dai wato ainihin Allah na karɓar tubansu idan sun tuba a kusa. To kalmar qarib malamai sun fassara ta daban-daban, kamar yadda na faɗi cewa wasu ka ce ma'anar qarib a nan wurin ana nufin shine lokacin da rashin lafiya ya zo masa kafin mala'ikan mutuwa ya zo masa, shine ma'ana qarib. Haka wasu malaman suka fassara. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi kafin rana ta hudo daga mafaɗarta, domin Allah Maɗaukaki ya nuna cewa idan rana ta hudo daga mafaɗarta shikenan, da nasi na Qur'ani, sannan kuma hadisi ma ya zo ya nuna cewa tuba yana da lokaci. Allah da Annabi na cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah na karɓar tuban bawa muddin bai kai gargara ba. Gargara ita ce lokacin da mala'ika ke zara rai, lokacin da mamaci ya ɗaga ido sama baya kallon wanda ke kusa da shi, lokacin mala'ika na ƙoƙarin zara ransa, wanda ya ce sai a sannan zai tuba, Allah bai karɓar tuba. Ana karɓar tuba ne lokacin da ainihin kafin wannan lokacin. Sannan haka nan kuma ana karɓar tuba kafin rana ta huɗu daga mafaɗarta, kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukaki ke cewa falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikeen.
Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Wannan kafirai ake magana. Su kafirai Allah ya ce lokacin da suka ga ba'sana, wato azaban mu, suka ga abin da za su shiga ciki na ukuba, qalu amanna, sai su ce yanzu mun yi imani. Ay amanna billahi wahdahu, yanzu mun imani da Allah shi kadai. A nan ko duniya sun ta shirka, sun ta abubuwan su, sai su ce wa kafarna bima kunna bihi mushriki, yanzu mun kafirce ma ababan nan da muka kasance muna shirka da su, muna hada Allah da su, yanzu mun kafirce masu. Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw al'azab, ko kuma lamma ra'aw ba'sana. A lokacin tubansu ba zai amfane su ba, wannan imanin da suka ce sun yi a sannan da Allah da kaɗaita shi ba zai amfane su ba, domin sun riga sun ga azaba, kuma an je lahira ai ba a dawowa. Haka nan wata ayar Allah ke cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. A cikin suratu al-an'am Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranar da wasu sashin ayoyin Ubangijinka za su zo, alamomi na tashin kiyama kenan. Shine Allah ke cewa ranar da wasu alamomin wasu ayoyi, sashin ayoyi na Ubangijinka za su zo, la yanfa'u nafsan imanuha, a wannan rana rai imanin ta baya amfana ta, lam takun amanan min qablu, wacce bata kasance ta yi imani ba gabanin wannan lokacin. Kuna ganewa? Ranar da rana ta hudo daga mafaɗata, kamar da Ibn Kasir ya ce, ranar da ya zama rana ta hudo daga yamma kenan ta tafi gabas, daga cikin wasu sashen ayoyin Ubangiji kenan da za su bayyana kafin tashin kiyama. To dai ran da bace imani ba sai a wannan lokacin, to Allah ba zai karɓi imanin ta ba, kuma imanin ba zai amfane ta ba. Aw kasabar fi imaniha khaira, ko kuma bata aikata wani aiki da imanin ta ba na alkhairi tun kafin wannan lokaci. Ba su yi imani ba, ba su yi sallah ba, ba su yi azumi ba, sai da kiyama ta zo suka ga alamomin tashin ta sannan suka ce sun imani, shi ma wannan lokaci ainihin ba za a karɓa ba. Haka nan shi yasa kafiri duk yadda kake son shi to ka so shi da ya musulunta ya imani kafin mutuwa. Amma idan har ya mutu yana kafirci, to babu sauran wata alaƙa kada cewa kana jin tausan shi za ka yi mai addu'a, babu. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ta ƙoƙari ya ma mahaifinsa addu'a, amma da ya mutu akan kafirci shi kenan aka hana shi, aka ce kar ya ƙara masa addu'a, saboda ya mutu akan shirka. Duk wanda ya mutu yana kafirci, to wannan wuta za shi kai tsaye. Allah ya tsare mu da kafirci. Allah ya ce walal ladina yamutuna hum kuffar, haka nan waɗannan da suke mutuwa suna kafirai, su ma Allah ba zai karɓi imanin su ba gobe kiyama in sun ga abin da za su gani na azaba. Allah ba zai karɓi tuban su ba ya dawo da su duniya ya ce su sake wani aiki a karɓa, a'a babu. Tunda sun riga sun mutu suna kafirci, shikenan wuta za su shiga kuma dawwama za su. Shi yasa Allah ya ce ulaika atadna lahum azaban alima, waɗannan kam mun tattalan masu azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsaye mu muji'an shadidan muqima, azaba wacce take jika ta jiki sannan kuma ta yau da kullum ta dindindin ba gushewa. Allah ya tsare mu da kafirci. Mai Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karaha, bai halatta gare ku ku gaji mata bisa tilas ba, wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Har wa yau bai dace ku kuntata masu ba dan ku tafi da wani sashen abin da kuka ba su na sadaki, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, har sai in sun zo da wata alfasha bayyananniya wacce take ta iya sa ɗin ku kuntata masu. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da matan ku bisa kyautatawa, bisa mu'ashara, zamantakewa da mu'amala mai kyau mai daɗi. Fa in karihtumuhunna, idan kun ƙi su mata, kuna zaune da su kuka ƙi wani hali daga cikin halayensu, fa asa an takrahu shay'an, so da yawa za ku ƙi wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah ya sanya alkhairi mai yawa cikin wannan abin wanda kila da kun ƙi shi, kuma in kun haƙura sai kaga Allah ya samar da alkhairi mai yawa ƙarƙashin wannan abin. To wannan aya malamai suka ce, Ibn Kasir yake cewa al'amarin yadda yake kamar da Abdullahi dan Abbas ya kawo, ya ce kanu iza mata rajulu kana awliya'uhu ahaqqu bi an wato bi imra'atihi, in sha'a ba'dhum tazawwajaha wa in sha'u zawwajuha wa in sha'u lam yuzawwijuha, fa hum ahaqqu biha min ahliha. Da can wato yadda al'amarin yake lokacin jahiliya, idan mata ta auri mijinta, mijin ya mutu ya batta, to ƴan uwan mijin su ne suke da iko a kanta, ba iyayenta ba da za ta dawo wurinsu su sake ba ta dama ta aure. A ƴan uwan mijin su ne suke da kuma iko a kanta. Saboda haka wannan lokacin in sun so daga cikinsu wani ya aure ta, ko kuma a sa aure da ita, ko kuma su bata ma babu auren, tana nan dai ƙarƙashin su yadda suka ga dama da ita. Saboda haka fa nazalat hadhihi al-aya fi zalika, sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Ya ku waɗanda suka yi imani, bai halatta gare ku ku gaji mata bisa tilas ba. Yayin da shi wanda ya mutu ya batta ta zauna wurin ƴan uwansa, wani ya gaje ta kamar yadda ake gadar kaya, wani ya aure ta in ya ga tana da kyau, ko kuma a'a ya batta ce ta zama ba aure saboda in ta mutu shi ya cinye gadonta. Kaga nan wurin ya zama tilas, an tilasta mata wani ya ci gadonta ba wanda suka dace ba kenan. Maimakon ta koma can gidansu iyayenta, in ma mutuwar ta yi su za su gaje ta da sauran wanda suke masu gadonta. To lokacin jahiliya su ƴan uwan mamacin su ne za su tsare ta, su hana ta aure, ko su aura in suna so, ko kuma su aure da ita ga wanda suke so. A ciki dai akwai nau'i na cutarwa, kamar yadda Ibn Abbas ya kawo wannan cewa shine kusan dalilin wato saukar da wannan aya ɗin, cewa gadan mace bisa tilas. To tilas ɗin da ake nufi shine bayan mijinta ya rasu a hana ta ce aure, kuma a tsare ta, sannan in ta mutu a gada dukiyarta. Wannan Allah ya hana wannan. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Haka nan har wa yau kar ku kuntata masu domin ku tafi da wani sashen abin da kuka ba su na sadaki, illa an yati na bi fahishatin mubayyana. Shi kuma wannan me ake nufi da shi? Wannan a cikin musulunci ne abin ke faruwa, cewa kada ku kuntata ma matan ku. Kai ne kake da mata, kuna zaune, sai kuma wani abu ya shiga tsakani, ka ji dai baka wani sha'awar zama da ita. Maimakon a shari'ance ka sake ta, ka sauƙaƙa mata ta tafi, Allah ya hada shi da wani, a'a, sai ka riƙe ta kai ta kwantata mata, saboda idan ka matsa mata wataƙila ta ce to matsa wannan yanzu dai bari in nemi mai kul'i da shi, abin da ya bani na sadaki mayan masa, shi kenan ya sake ni in huta. To kaga nan kana so ne abin da ka bata na sadaki ta dawo maka da shi. Wataƙila kai irin mazajen nan ne zawwaƙe masu ɗanɗana mata. Yanzu ta mayan ma da kila ka aure ta 500,000 ko miliyan 1, ta mayan maka Shikenan yau yadda mata ke neman mazan nan, sai kuma ka tafi ka nemo wance, ita ma ta zo kwana biyu uku, sai ka ga cewa kai dai yanzu ba ce ma ba, sai ka ci gaba da matsa mata, kai baka sake ta ba ko baka ba ta haƙoƙinta ba. Wannan ma sai ta nemi ta baka fansa, shine ta baka sadaki, sai ka sake ta ka sake aurori wata kai. Wannan shine Allah ya hana, ya ce wala ta'dhuluhunna bi ko eh kada ku kuntata masu, litarhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, domin ku tafi da wani sashin abin da kuka ba su na sadaki, cewa ita mace in ba ka son ta ko wani abu ya shiga, maimakon ka riƙe ta kai ta cutar da ita, abin da ake so ka sauƙaƙe mata, ka sauƙaƙe mata, ka sake ta, Allah ya bata wani, kai kuma ka je ka auri wata. To amma ka riƙe ta saboda kawai kana so sadakin da ka bata sai ta maya maka, shine nan Allah ya ce illa an yati bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo su matan da wata alfasha bayyananniya. Idan ta zo maka, malamai suka ce alfasha a nan, ko suka ce ita ce zina, ba fata ba, da za ka kama matarka da wani suna zina, to a daidai lokacin ana nuna kina, a lokacin kana da dama ka kuntata mata, ko dai ka sake ta ta tafi tun da ta ci amanarka, ko kuma ka zauna da ita ba jin daɗin zaman, kai ta matsa mata har ta gaji ta nemi fansa. Haka wasu ka fassara wato an yi a na bi fahishatin mubayyana. Wasu ka ce a'a, abin da ake nufi da alfasha mubayyana a nan wurin shine ya zama cewa tana saba maka, tana maka nishuzi, kana zaune da matarka zaman babu daɗi, ba ta sauraren ka, ba ɗa'a, ba sauransu. To shi ma ya halatta ka kuntata mata, ka ƙi sakinta, sannan kuma ka ƙi mata abin da yake na haƙoƙinta har ta gaji, kila ta nemi fansa, hulɗi kenan. Wasu malaman ma suka ce a abin da ake nufi ka zauna da matarka kullum bakan magana, kila tana ɗaga maka harshe, tana magana magana da ita cikin gida, so take na waje su ji, dan ta zama ma da mutunci. To duk wannan yana ɗaukan ma'ana illa an yi a ce da bi fahishatin mubayyana. In sun zo da alfasha bayyananniya, to kuna da dama ku ƙi sakin su kuma ku ƙi ba su haƙƙin su har su gaji su ba ku sadakin ku, dan ka maye wata a gurbin ta, tunda ita ba ta son zama da kai lafiya. Amma tana zaune da kai lafiya, tana baka haƙƙinka da komai da komai, sannan ka riƙa cutar da ita, ka ƙi ba ta haƙƙinta dan ta baka fansa. Wannan shine Allah ya haramta a ƙarƙashin ita wannan aya ɗin. Allah ya ce wala ta'buduhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna ko sannan Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su su mata bisa kyautatawa. Al ma'ruf, Ibn Kasir ya ce tayyibu aqwalakum lahunna, ku kyautata zancen ku, maganar ku tsakanin ku da matan ku. Wa hassinu af'alakum wa hay'atikum bi hasabi qudratikum, ku kyautata wato ayyukanku da hay'a shigarku kenan gwargwadon ikonku, kama tuhibbu zalika minha, kamar yadda kai kake son haka game da matarka, ta maka ado, ta maka magana mai daɗi, ta maka murmushi, ta maka dariya, to yadda kake so kai ma kai mata hakan. Ibn Kasir ya ce fa'al anta biha mithlahu, yadda kake so ta maka kai ma kai mata kwatankwacin haka, kama qala ta'ala wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Su suna da haƙƙi a kanku irin kwatankwacin haƙƙin da kuke da shi a kansu, ba bambanci. Yadda kake so matarka ta maka dariya ka ji daɗi, ta maka murmushi, ta kyautata maka, ta maka ado, to ita ma haka take son wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahli, mafi alherin ku shine wanda ya fi kyautata ma ahalinsa, wa ana khairukum li ahli, kuma ni din na fi ku alheri ga iyalina. To kaga ashe ka zama irin wani dodo a gida, ka zama cewa matanka kullum sun kasa fahimta ina ka sa gaba, ba su fahimtar ka, ko matarka kullum ba zaman lafiya, wannan ya saba ma suna ta masu dan shi ya ce wa ana khairukum li ahli. Sannan Ibn Kasir ya ce wa kana min akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam annahu jamilul ishra da'imul bashar. Sannan ya ce yuda'ibu ahlahu, manzo sallallahu ya kasance yana da cikin ɗabi'unsa da halayensa, wato yana da kyakkyawan zamantakewa da ahalinsa, Yana ma iyalinsa wasa, wa yatalaqahu bihim wa yuwassihum nafaqatahu. Yana masu wasa, muda'aba. Can bayan mun taɓa karanta wannan wata nan, ko a tafsiri ne ko a karatun wasa. Addu'a shine irin yadda mage take wasa da 'ya'yanta. In kana da mage mai 'ya'ya, za ka ga yadda take wasa da su, ta hau kansu, su hau kanta, ta turmushe su, su turmushe ta. Kuma zo sallallahu yana ma iyalinsa irin wannan wasa ɗin. Eh, shine yudaribu ahlahu, yana ma matansa wato wasa kenan, sannan yana yalwata musu wajen nafaka, wajen abinci. Annabi bai kuntata wa iyalinsa. Wai an waye gari wani zai ce ni dai zan baki na rana, ke ki je ki nemi na dare. Wani ya ce zan baki na dare, ki san yadda zaki da 'ya'yanki, ni ba wannan yanayin da ake ciki, ni ki ƙyale. Kaga irin wannan bai ji irin wannan karatun ba kenan. Wa yuzahiqu nisa'ahu hatta innahu kana yusabiqu Aisha ummul mu'minin. Ibn Kasir ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana ma matansa dariya, har ma yakan yi tsere da Aisha wani lokaci. An samu a cikin hadisi kamar yadda ta rawaito, ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya yi tsere da ni a farkon karan farko, fasabaqtuhu, na tsere masa. Ta ce wa zalika qabla an ahmala lahma, wannan kafin jiki na yi nauyi in yi kiba kenan. Da muka fella da gudu sai na tsere mai, sannan tana ya shafar da ita kenan. Kuna ganewa? Sun masabaqtuhu ba'da ma hamalat laham fasabaqani. Da can shafan take sai ta tsere mai, yanzu bayan ta yi nauyi jiki kuma ta yi kiba, ta ce shi kuma sai ya tsere mani. Faƙala, sai ya ce hadihi bi tilka. Yanzu ya zama an yi mai ake cewa canza da so ya ƙwallo. Jiya ta tsere man, ni kuma yau na rama, shi kenan 1-1 kenan. To kaga wannan duk kyautata mu'ashara kenan wanda ake samu. Wa yastami'u nisa'uhu kulla laylatin fi baiti allati yubitu indaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ya'kulu ma'ahunna al-asha fi ba'd al-ahayin. Annabi yakan tara matansa da daddare a ɗakin da yake ko gidan da yake da kwana, su zo su ci abincin dare. Wasu lokacin haka annabi yake da matansa. Eh, kaga wannan duk ana nuna maka yadda ake da iyali kenan. Amma ya zama kai dan uwa ɗabi'unka duk saɓanin wannan da matanka ko matarka, wannan kuskure ne, ya saba ma sunna, ya saba ma sunna ta manzo. Yadda yau ake samun wasu mazan, wani kullum sai ya je majalisa. Majalisar nan ba abin da ake kila sai a magana siyasa, sannan kuma a magana waɗancan shugabanni, kila a zagi waɗancan, a ce waɗancan ne na gari, waɗancan ba su iya ba. Haka ne. In an gama aka ce shi da kan shi ma kan shi hisabi, lada nawa ya samu a majalisa? Wataƙila ba zai iya ba kan shi abin nan ba, ba zai iya ba kan shi one over abin nan ba, maki ɗaya ce ya sami lada ɗaya wa. Amma da ya zauna da matarsa, ya dawo ya zauna ta tare shi yadda ake yi ko sun zauna sun ci abinci tare, sannan sun yi fira, sannan idan da yara an tattauna a matsalar yara, ya karatunsu, ya tarbiyyarsu. Yanzu duk matsalolin da ake samun nan galibi matsala ce ta iyaye. Na sha gaya mana, in ka ga makaranta yara na latti, to matsala ce ta iyayen. Ba ruwan shi, bai kawo breakfast ɗin dare ba, ita kuma bata tashi ta dafa da wuri ba, sai da safe zai tafi ta yawo, in mai ma fita ne wani shi ba ruwan shi, ita za ta je ma shagon gogan naka, shi na kwance, ba ruwan shi da tarbiyyar 'ya'yan da kai su makaranta kan lokaci da karatun nasu, ba abin da ya dame shi. To bai ma zauna da mata ba, wani ma 'ya'yan ma nashi bai gansu ba. Gari na wayewa ya tashi ya wankan shi ya fita, su kuma sun tafi makaranta, ba zai dawo ba sai dare, daga can ya wuce majalisa, ko kuma yana cin abinci ya fice ya tafi, sai an je wannan firar. Yadda ka san ta zama kamar wata cuta, in bai je ba ji yake babu daɗi a ran nan, shi bai je majalisa ba. Wannan majalisa ba ta da amfani, ya kamata ka share ta. Matarka ita ce abokin firarka, ku zauna ku tattauna abin da zai amfane ku a rayuwa, a addinin ku. In kuna da yara, ku tattauna yadda za ku tarbiyyar su. Shi ya fi da irin yau abin da ke faruwa tsakanin miji da mata. Kafin a yi aure ana ta haba haba, ana ta soyayya, da an zo wata ɗaya, wata biyu, soyayya ta zai zai shi kenan, kuma an fara ganin wannan juna. Wannan ya saba ma sunna ta manzo. Shi aure ba yi ake kawai dan kwanciya ta auratayya ba, yi ake dan a sami tsatso, yi ake dan ka ciyar da ita ka sami ladan ciyarwa.
Yi kake dan ka taimaka mata ta taimaka maka. Tunda kai ba za ka rayu kai kaɗai ba, ita ba za ta rayu kai kaɗai ba. Yi ake dan a sami zuri'a wanda za ka mutu ka bari su maka addu'a. Fa'idojin aure suna da yawa, amma kawai ka yi tunani don soyayya ta biyan buƙatar namiji da mace, wannan kuskure ne, kuma shine za ka ga ɗan lokaci kaɗan abin da ya tafi. Saboda haka lallai mu kula da wannan, domin kuskure ne abin da yau ke faruwa da wajen dangane da mu'ashara da take faruwa. Allah maɗaukaki ya ce, fa in karihtumuhunna, idan kun ƙi wani abu dangane da iyalanku, matanku, wani lokacin kila na zaune da matarka rumai-rumai, sai kuma ta zo ce maka wani abu, kai tsammanin ka za ku zauna 100% ba wani saba, ko kuma 100% ba za ka ga wani ɗan kuskure ta tare da ita ba. To ranar kuma sai ce ma wani abu da ba ka so, shi kenan dandanan sai ka jawo takarda ka rubuta ka bata, sai ta tafi kuma ka dawo kana ta kama kafa, da Allah a yi haƙuri, da Allah ma ka zama da mutuncin ka, matar ka ce, igiya na hannun kai ka sai in ba za a ba ne sun gara ka tukunna, je can a tura ka can a yi wane ne ka garu sosai. Kuma haka ya kamata inda ya kai wawa ne dama. Bai kamata daga zuwa a baka ita ba, saboda gobe kar ka sake wulaƙanta ta ko. Kaga irin wannan sai Allah ya ce dan kun kyamaci wani abu tattare da su, su mata, fa asa an takrahu shay'an wa ja'ala Allahu, haka ne? Eh, wato Allah ya ce fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. So da yawa za ku ki abu, sai kaga Allah ya sa alkhairi a cikin sa. Da can ka zo ta ɗan ɓata maka wani abu ba daidai ba, kai tsammani daidai za ta maka 100%. Dan namijin da yake zai zauna mace da mace ce mai 100%, wannan ba zai zauna da mace ba. Dan ba haka take ba, mun karanto da kurana. Yau za a zauna daidai, gobe kuma ɗan ɓata. To inda aka ɓata sai kai haƙuri. Haka ya inganta cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yabruku mu'minun mu'minatan in sakhita minha khulqan radiya minha akhar. Mu'mini bai kin mu'mina idan yaki wani hali da take da shi, to ai zai yarda da wani. Ko ba haka mata suke ba? Za ka ga wata ta iya kwalliya, ta iya gyara ɗaki, ta iya waye, duk wannan abubuwa, kyale-kyale ta iya, amma wajen girki da ɗan matsala. Ko ba haka ba ne? Wata kuma ta iya girki, har zuwa ake gidanka nan a ci girkinta, amma kuma wajen ado baya-baya take. To ka ga ya za ka yanzu? Dole ya ka wanda ta yi daidai sai ka karɓa, dan kuskure ne kai ta ƙoƙarin gyara. Idan rashin tsafta ne, kai ka koya mata tsafta mana. Ka kawo kayan tsaftar, kayan adon, kayan shafe-shafen, kana gaya mata ki wanka, zo ki kwalliya, yau da kullum kana koya mata, shikenan sai ta gyara. Amma daga wannan ka ce ke kaza ma ce, za ka sake ta. To in ka sake ta baka san wacce za ka auro ba. Kila wacce za ka auro ta fi ta matsala. Shi yasa Allah ya ce to da yawa hakan zai faru, kuma sai ya zama Allah ya sanya alkhairi. Sai ka ga Ibn Kasir nan yake cewa kama qala Ibn Abbas fi hadhihi al-aya, huwa wato huwa an yaqifa alaiha fa yarzuqu minha walad. Shine kuma sai ka ga ya dawo ya ji tausayi, suna tare zaune, sai ga Allah ya zurta su da ɗa. Wa yakunu bi zalika alwaladu khairun kathir. Sai ga ɗan ya zama wato mai alkhairi mai yawan gaske. Sai ga bayan an ɓata da kila hasaki ya shiga, kuma ya dawo an shirya, sai ga ta zo har ta haifi 'ya'ya wanda kuma Allah zai sa musu albarka. Kila ka ga wani hafizin Qur'ani, kila ka ga wani ɗan kasuwa, ka ga wani, sai kuma ka ji na cewa ka ga fada sai da aka ɗan sami rabuwa, ka ga yaran nan gashi kaza ka kai da kanka za ka ta ba da labari. To shi yasa kullum ba abin da zai saita mu sama da Qur'ani da Sunna. Dan adam kwakwalwarka kadai ka ce da ita za ka gane daidai ka bi daidai, wallahi ba zai yi ba. Dole sai da haske na wahayi, saboda Allah shi ya halicce mu, ya san ɗabi'un mu, ya san halin mu. Duk waɗannan abubuwa Allah ya san za su faru ga ɗan adam, shi yasa sai aka sauka mana da ayoyi da nasi da in mun bi su shine zai sa mu zauna lafiya, mu zauna kuma mu ji daɗin rayuwa da matanmu. An fahimta da kyau? To kaga wannan aya haka ya kamata mu fahimce ta ne. Allah ya ce:
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا.
وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما
Na na ga bari mu tsaya. Allah maɗaukaki ya ce wa in aradtu mustibdala zawjin makana zawjin, idan ɗayan ku ko idan kuka yi nufin canza mata a bigiran wata mata, wa ataytum ihdahunna qintaran, kuka ba ɗayan su wato qintari, shine himilin dukiya. Mun karanto qintari can cikin suratul Ali Imran farko farkonta, ma'anar qintari. Fala ta'khudhu minhu shay'an, to kar ku karɓi komai daga wannan abin da kuka bata na sadaki din. Ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina, shin yanzu kwa karɓe shi a matsayin buhtanan, wato ƙage haka abin da yake nasu ku ce naku ne, wa isman, kuna masu zunubi da laifi, mubinan, bayyanannen zunubi. Wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, ta yaya za ku karɓi sadakin da kuka ba matanku bayan sashi ya buƙaci sashi ko kuma sashi ya kwanta da sashi? Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, kuma sun riga sun ɗauki alƙawari da gare ku na alƙawarin za ku riƙe su, za ku kyautata zama da su, alƙawari mai nauyi. Lokacin ɗaura aure sai da aka yi alƙawari za ka riƙe, za ka ba ta komai, za ka ba ta sadakinta ma ka bayar. Allah ya ce wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya ma za ku karɓe shi? Ayyan hakan ba daidai ba ne. Qad afda ba'dukum ila ba'd, bayan sashi ya auka masashi. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, bayan kuma sun ɗauki wani alƙawari da gare ku cewa za ku riƙe su riƙewa na aminci, riƙewa na gaskiya, shine alƙawari mai girma. Wannan ayar ita ma magana ake akan kana da mata sai zama ya ƙi daɗi, to sai ka ga cewa zaman da ka zauna ka ta cutar da ita, tunda sake hannunka yake, yanzu bari ka sake ta kawo wata. Shi ma a wannan lokacin shine Allah ke cewa wa in aradtu mustibdala zawjin makana zawjin, idan kuka yi nufin canza mata a bigiran wata mata ɗin, wa ataytum ihdahunna qintaran, kuma yayan auren su kun ba su qintari, wa shine dukiya mai yawan gaske. A ɗauka kamar yau ka ce ka ba ta miliyan 10, to sai ya zama cewa yanzu kuma auren kake gaba za ka iya zama da ita ba. To shine Allah ke cewa fala ta'khudhu minhu shay'an, komai koyaya wani abu daga cikin wancan ƙindari ba za ka karɓa ba. Kai ka ce ba ka so, shikenan abin da za ka yi ka sake ta, Allah ya haɗa ta da wani, tunda ke zaman ya ƙi daɗi, sadaki kuma ta cinye kayanta. Tunda an riga an yi aure ta tare, shikenan sadakin nan ko miliyan nawa ne kai mata ka kashe a wahalar aure, ba ka da ikon ka koma ka ce ta baka kayanka. To shine shi ma yana kama da waccan, cewa irin haka in ta faru ba za ka zo kai ta matsa mata dan ka ga auren yayi wahala, ka kashe kuɗi, ka yi waye, shikenan sai ka zo kuma kai ta mata ba daidai ba, saboda ta fusata ta fanshi kanta, saboda so kake dama ta fita ka kawo ta. Ka san akwai wasu an jarabce su kuma da canza mata, istibdali zaujin makana zaujin. Da ya auro ta wata 2, wata 3 ko shekara 1 shekara, shikenan. Musamman wasu masu iko su suna ga auren ba komai ba ne, har ka ji mutum yana cewa shi canza mata kamar canza hula ne. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba za ka so a sako ma ƴarka ba, ba za ka so a sako kanwarka ba ko yarka ko babarka. To dan me yasa za ka saka wani? Duk wacce ka saki ta ɗayan waɗannan abubuwa ne, ko yau wani ce ko kanwashi ko kuma babarsa ko kuma ƴashi, to dan me yasa za ka saki? Aure ana yi ne dan a riƙe, a zauna a taimaka ma juna. To idan har ya zama cewa zaman ya ki kai a yadda kake ji, ba za ku iya zama ba, in kuka ci gaba da zama za ka yi cutar da ita, to za ka canza ka kawo wata. Sai dai za ka canza ne idan har ya zama matanka akwai gurbi. Menene gurbi?
Ya zama ɗaya ce za ka ƙaro ta biyu, a'a, ta biyu za ka ƙaro ta uku, ta uku za ka ƙaro ta huɗu. Amma idan huɗu ne cif cif, to ba fa maganar gurbin da za ka saka, kaga sai dai in ka saki wata. Wannan sakin za ka saki, sai ka ji tsoron Allah. In ba wani laifi bai kamata ka sake ta ba. In ko har da laifi ka sake ta, to duk abin da ka kashe na sadaki a wannan lokacin ba za ka so, ba za ka zo ka ce ta baka ba. Shine Allah ke cewa la ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Za ku karɓe shi ne a matsayin ƙarya cewa kamar ba nasu ba ne, ko kuma a matsayin zunubi, ko kuma a matsayin wani abu wanda yake cewa kuna jin ba nasu ba ne. A'a, ai shi sadaki Allah yake cewa wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din. Bayan sashin ku ya buƙaci sashi, ko kuma an je an tare, an sa labule. Da malamai sun ce idan miji ya tare da matar shi aka sami kwanciya ta aure, ta cinye sadaki. Wasu malaman suka ce ɗaya suka saki labule shikenan, daga a lokacin ya halatta ya ga a jikinta inda ba wanda ya halatta ya gani sai shi. Ko da ba su kwanta kwanciya aure ba, ta cinye sadaki. Haka wasu malaman suka ce, tunda ya riga ya saki labule, ba kowa da shi sai ita. An fahimta da kyau? To in dai wannan ya faru, to shi kenan, ba fa magana ka zawo ka ce kuma za ta baka sadaki, domin in kai hakan ka yi laifi. Domin lokacin da za a ɗaura aure sai da aka yi alkawari za ka ba ta sadaki, ko ma gashi ka bata, za ka riƙe ta tsakani da Allah, aka karanto wato khutbatul haja, mutane duk suka shaida, sannan ka zo ka ce yanzu kuma za ka ci amanarta, wannan ya saba. Saboda haka har yau mazaje wanda Allah ya hore masu dukiya a yau, da yadda mata suke neman mazajen aure, bai kamata ka zama zawak ba, mai ɗanɗana mata. Bai kamata ka zama mai sakin mace babu hujja ba. Irin su ne za ka ga Allah ya jarabci rayuwarsu, su kuma Allah ya kwashe mata albarka. Ka auro ɗan ƴan wancan ka saki, ka yi ɗaya biyu da ita ka saki, ƴaƴan su zama rayu. Ka auro na wancan ka saki, ka ga a cikin gida da iyaye wato yara daban-daban sai su kusa kai guda 10, kowane yaro ko shi daban. Ina iyayen ba su a gidan, ya aura ya saki, ya aura ya saki. To sai ka ga in ba sa ba alhakinsu ya dawo kan shi. Ƙarshen rayuwar shi ya kasa jin daɗin rayuwa, ya kasa natsuwa. Waɗannan ƴaƴan da ya haifa ya raba su da iyayensu, su kuma ya su zama babu wani ƙauna mai kyakkyawa tsakanin shi da su, saboda wannan ciwon raba su da iyayen nasu yana nan yana damun su. Wasu ma yan su kewaye can su haɗa kai da uwar tasu, kaga suna neman da su ƴaƴan da ita uwar su zama abokin gabanka. To shi yasa ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Wannan bayanai duk da ake yi ana yin su ne a matsayin hukunci, sai mu ƙoƙari mu gyara. Mai Allah ya ci.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah maɗaukaki na Allah maɗaukaki ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku auri abin da wato mace kun da iyayenku suka aura minan nisa daga cikin mata, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya wuce ya shuɗe. Innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Yan hakan alfasha ce, sannan maqatan wani abin ƙi ne a zuci, sannan wa sa'a sabila, yan hakan hanyar shi ta munana. Kafin nan akwai wani hadisi da na so karanta mana, hadisin Muslim, wato wanda annabi ya faɗi a hajjin sa na ban kwana cikin huɗu ba su doguwa, inda ya ce wastausau bin nisa'i khaira, ina maku wasiya game da mata ku kyautata musu, a kula da su, a kula da haƙƙin su. Fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah. Annabi a wannan huɗu ba yake cewa ku sani ku riƙe su ne da amanar Allah. Wastahalantum furujahunna bi kalimatillah, an halatta muku farjojinsu da kalmar nan ta Allah. Lokacin da za a ɗaura aure sai da aka karanta cewa wannan matar kai an baka, eh an karɓa, sannan kuma ga shaidu sun shaida, ga sadaki, sannan liman ya yi addu'a. Ko ba haka yake aure ba? To sannan ka je ka ci amana, Muna faɗaɗa bayanin yan uwa saboda al'ummar mu, zamantakewar mu, society mu na yawan sake-saken aure da yawan lalacewa shi abin yayi yawa. Babu daɗi, babu ko kaɗan. Da can da za ka ga iyaye aure, da can iyaye suke ma 'ya'ya aure, amma ana zaune lafiya. Ɗa bai san yarinyar ba, su za su nemo a ɗaura auren, a kawo, a zauna kuma lafiya lau. Amma yau kai da kanka za ka je ka nemo, a dinga soyayya, har ma soyayya ta wuce ta ka'ida ta shari'a. Amma da an zo shekara 1, shekara 2, sai ka ji auren ya ɓalle. Ita yarinyar ka ɓata mata rayuwa, shikenan wani je ce zai sake auro ta haka, wani kuma daga nan shi ma alhaki haka zai ta zama kila ya kasa samun auren mata. Ba daidai ba ne yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kula da wannan nasoshi din. Yanzu wani hukunci ne sabo za a shiga. Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku aure abin da iyayenku suka aura na mata. Da can lokacin jahiliya mun sha faɗi hakan na faruwa, to shari'a ta zo ta haramta. Illa ma qad salafa, sai abin da ya riga ya gabata, ya shuɗe, ya wuce. Innahu kana fahishatan, yin hakan alfasha ce, laifi ne babba mai munin gaske, wa makatan, ma'ana bugunan kina abin da rai ma ke kyan abin wasa a sabila, a ce mutum ya auri matar babansa, ai akwai muni wannan. To kaga shari'a ita ce ta zo ta gyara zamantakewa yan uwa. Wannan fa kafin zuwan musulunci duk da ake gaya mana wannan haka abin yake fa. Yadda ka san awaki, bunsuru da akuya, haka ake rayuwa. Kuma arna yanzu haka suke rayuwa. Ga sunan kuna ganin su, wannan duk kyale-kyalen da wannan abin nan din nasu, haka suke kamar bunsuraye. To kai da Allah ya zata ka da musulunci, aka zata ka da wannan hasken da wannan shari'ar, amma ba za ka yi alfahari da ita ba, sai ka ta ganin kamar arnancin su ne abin sha'awa, su kake kallo kuma su kake so kai koyi da su. To Allah ya haramta wannan. Me Allah ya ce?
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta maku auren iyayenku mata, wa banatukum da ƴaƴanku, wa akhawatukum da ƴan uwanku mata, wa ammatukum da gwaggunanku, ƴan uwan mahaifi kenan, wa khalatukum da innoninku, su ne ƴan uwan uwa, wa banatul akhi da ƴaƴa mata na ɗan uwanku, wato ƴaƴan ɗan uwanku, wa banatul ukhti da kuma ƴaƴan ƴar uwanku, duk an haramta muku auren su. Wa ummahatukum allati arda'anakum, haka nan da ma wato iyayen da suka shayar da ku, wa akhawatukum min arda'a da ƴan uwanku da kuka hada shayarwa, aka shayar da ku tare, wa ummahatu nisaikum, haka nan da ma wato iyayen matanku, surukai kenan ko, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum, haka nan da ya ake kiranta agola, agololin ku waɗanda suke wato a cikin gidajen ku, min nisa'ikum, wanda suka zo daga matan ku da kuka aura suka zo da su kenan, allati dakhaltum bihinna, wanda kuka riga kuka tare da iyayensu. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ba ku riga kun tare da iyayen ba, Fala junaha alaikum, to babu laifi kwa iya auren ita rabiba ɗin, ita goran kenan. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, har wa yau an haramta muku auren matan ƴaƴanku, surukanku kenan ko? Eh, auren wato matan ƴaƴanku maza, alladhina min aslabikum, wanda suke daga tsatsanku ba na tabanni ba. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, har wa yau an haramta muku haɗa ƴan uwa wuri guda, kana auren ya kana auren ƙanwa, an haramta muku wannan. Illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya wuce tun lokacin jahiliya. Allah bai kama mutane da laifin da bai riga ya haramta musu shi ba. Inna Allah kana ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. Game da duk abin da aka aikata kafin shari'a ta zo, Allah ya gafarta, bai kama laifi akan wannan. To wannan ayoyi su ake cewa wato waɗanda aka haramta. Ita shari'ar musulunci kullum asali tana ware abin da aka haramta ne a gaya maka za a haram. To abin da aka yi shiru a kan shi, shi kuma ya zama mai kenan, ya zama halal. Ba za a iya lissafo maka matan da aka halatta maka ba, suna da yawa, amma wanda aka haramta maka za a iya lissafo maka su, a jera maka su. To shine a nan aka lissafa su guda bakwai, za mu ga daga tsatso ne. Sannan guda shida su kuma sun samu ta hanyar wato surukuta, ta hanyar surukuta da kuma hanyar shayarwa, shayarwa ta haɗa ku. Akwai sunna ta ƙara na bakwai wanda haɗa wato ainihin gwaggo da ƴarta. Kana auren ya kuma ka ɗauko gwaggonta ka haɗa, shi ma an haramta, kamar yadda aka haramta maka haɗa ƴan uwa, kana auren ya kana auren ƙanwa. Ina ga sai mu ɗan maimaita don mu daɗa fahimta ko? Aka ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku iyayenku mata. Wannan kowa ya fahimta kuma da zuma mun ji ko? Sannan wa banatukum, da ƴaƴanku. In aka ce ƴaƴa mata naka na cikinka, har da jikokinka ƴaƴa mata don su shiga ƙarƙashin wannan. Sannan wa akhawatukum, su ne na uku kenan ko? Ƴan uwanku da kuke shaƙiƙiyarka ce ko kuma a li'abiyarka ce ko li'ummiyarka, duk sun shiga ƙarƙashin ƴan uwa a nan wurin. Wa ammatukum, haka nan gwaggunan ku wanda suke ƴan uwan mahaifinka, su ake ce ma gwaggo. Wa khalatukum, ko kuma innoninku wanda suke ƴan uwan mahaifiya ko yarta ko kanwa, duk haramun ne aure ya shiga tsakani. Wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwanka, wanka ne, ƙananka ne, yana da ƴaƴa mata, haramun ne aure ya shiga cikin tsakaninku, saɓanin ƴaƴanku. Ɗanka zai iya auren waccan ya tashi, haka nan shi ma ɗan shi zai iya haka dai, amma wannan aure kai ba zai shiga tsakaninku ba. Haka nan wa banatul ukhti, da ƴaƴan ƴar uwa mace. Ƴar uwarka tana da ƴaƴa, haramun ne ka aure ta, ka aure ƴaƴan, amma ɗanka zai iya zuwa ya auro, haka ne ko? Sannan wa to kaga waɗannan su ne guda nawa kenan? Guda bakwai. Duka wannan haramci ne ta ɓangaren tsatso, ta ɓangaren haɗuwa ta haihuwa da jini. Sai Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum, haka nan da iyayen nan da suka shayar da ku. Kai ne aka ɗauke ka aka kai ka can wata mata ta shayar da kai, kila ma ba kabilar ku ɗaya ba, ba yaran ku ɗaya ba, ke ma launin fata kuma ba ɗaya ba. To tana shayar da kai, wannan ta zama babarka ta shayarwa, babu hali ka aure ta, haramun ne. Allah ya ce wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku na shayarwa. Ɗan uwa na shayarwa, an ɗauke ka an kai ka sha nono wurinta, tana da ƴa, to wannan ƴar ta haramun ne, ba za ka aure ta ba. An fahimta da kyau? Wannan abin da yake kenan a nan wurin ɗan uwa na shayarwa. Sai dai shayarwa ɗin ita raba'a ɗin, kamar ya hadisi ya zo, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa kana fi ma unzila min alqur'ani ashara rada'atin ma'lumatin yuharrimna, thumma nusikhna bi khams, wato ainihin bi khamsin ma'lumatin, wa tuwfiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa hunna fi ma yuqra'u min alqur'an. Aisha take cewa wato da can shayarwa sai an sha su 10 su suke haramta wato wannan haramci ɗin. Sha ɗayarwa, ɗauko sha bashi nono sha ya saki, sannan wani lokacin a sake bashi, wani lokacin a sake bashi, har su 10 da. Sai Aisha ta ce Sai kuma daga baya aka shafe wannan hukuncin, ya zama abin da aka dawo shine hamsa raba'atin, wato ainihin 15. Idan yaro ya sha nono sau biyar, ba wai lokaci guda ya kama nono ya saki ya kama ba, wannan ya so biyar ba shi yake ne ba, ya sha yanzu, wani lokacin an sake bashi, wani lokacin a sami biyar, to shine ke haramta wannan haramcin aure ɗin. Ita uwar ta haramta, ‘ya'yanta duka aure ya haramta tsakaninsu. Sannan kuma ya zo a cikin hadisi, annabi na cewa yuhramu min ar-rada'ati ma yuhramu min an-nasab. Duk abin da wato nasaba take haramta, wato ita ma shayarwa tana haramtawa. Ai an san abin da nasaba take haramtawa, to haka nan shayarwa ita ma, ka sha nonon wannan matar, ina kaga ƙannanta sun zama inoninka kenan. Kuna ganewa? Saboda me? Sun zama ne ƙannan mahaifiyarka, ba hali ku aure. Haka dai duk abin da nasaba ta haramta, to shi ma yana haramtawa. Haka ya zo cikin hadisi, annabi ke cewa inna raba'ata tuharrimu ma tuharrimu wilada. Abinda haihuwa take haramtawa, to shayarwa ita ma tana haramta shi. To banda wannan sai wato ainihin wa ummahatu nisaikum, da iyayen matan ku, surukai kenan. Ka auro mata, to daga nan uwarta ta zama haramun. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, haka nan da kuma wato ainihin ku abin nan agola, agola wacce take ƙarƙashin kulawarka, tana gidanka, duk da aka ce malamai suka ce wannan ba mafhumi a kansa, ba dole sai tana gidanka ba, ƴaƴanta dai da ta haifa can daban ba da kai ba, to su ma haramun ne aure tsakaninku, tunda ainihin kana auren babanta. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka nan ku haɗa tsakanin ƴan uwa guda. Haka ne? Ok, na yi tsallake ko? An nuna man lokaci, shi yasa nake ta ƙoƙari wannan shigar da abin nan ko? Eh, wato sai Allah yake cewa wato ainihin da matan nan wanda suke kuka shiga kuka tare da su, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Ita agola sai an tare da babarta, inda ba a tare ba to ka iya auren ƴar. Idan malamai suka ce ita kuwa ta iya yadda in ka bayan tunda baka tare ba, auren ba tare ba, ka saki uwa, ita za ta iya yadda ka auro ƴarta, amma ita ƴar za ta yadda ka aure ƴar ko da ba tare ba, auren aka tarwatsi, za ka iya auro uwar? Ba zai yiwu ba. To haka ya zama cewa ina an bambanta tsakani kenan. Wana ga saboda lokaci ko an yi karatu ba zai shiga cikin abin da ake ɗauka ba, na ga dole mu tsaya nan. Darasi na gaba sai mu ɗora da ƙarashin bayani wanda ke ƙarƙashin wannan.